Tahiya tana tahiya, haɗakar ƙasashen AES sai ƙara girma take yi da kuma daraja a ƙarƙashin ƙaƙƙarfar niyyar shugabannin ƙasashen na Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Wannan haɗaka mai daraja na ci gaba da wanzuwa ne a ƙarƙashin ƙwarin gwiwar al'ummomin ƙasashen na AES guda uku, waɗanda suka haɗa ƙarfi da ƙarfe yau da 'yan shekaru domin ceton kansu da kansu. Shi yasa a kowace rana ta Allah, a kowace safiya, wannan ƙungiya ta AES sai ƙara ƙarfi da daraja take yi, kamar misalin wannan rana ta yau ɗin nan, 9 ga watan Yuni na shekara ta 2025, inda a fadar shugabannin ƙasashen guda uku aka ɗaga tutar ta AES tare da rera sabon taken da aka tsara ma ita wannan haɗakar. A nan ƙasar Nijar, bikin rera wannan take na AES ya gudana ne a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, tare da halartar Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da shugaban majalisar tuntuɓar juna Dr. Mamudu Haruna Djingarey da shugabanni na madahun ikon ƙasa da mambobin majalisar ceton ƙasa da na gwamnati da wakilan ofisoshin jakadanci, musamman ma na jakadancin ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso, da ma'aikatan ofishin shugaban ƙasa da mambobin kwamitin tsara shi wannan take na AES da kuma wasu daga cikin wakilan ƙungiyoyin fararen hula, inda da farko aka soma da rera taken ƙasar Nijar da kuma ɗaga tutar ƙasa kamar haka. Daga nan ne sai aka rera taken AES. Bayan haka ne sai shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani ya gaisa da jama'an da suka halarci wannan biki na yau. Biki mai cike da ɗimbin tarihi da ma'ana sosai dangance da halin tsayin dakan da ƙasashen namu na AES suka yi domin ƙwatar 'yancinsu da arzikinsu da mutuncinsu daga tura mulkin mallaka da danniya, kamar yadda Dr. Sumana Bubakar, minista kuma kakakin gwamnati, ya yi mana fashin baki a kai.
Bayan tambari da tuta na ƙungiyar AES, yau ga mu mun samu da yardan Allah taken ƙungiyar AES. Kenan babbar rana ce, ranar murna. Kuma in Allah yarda, a gaba za a samu abubuwa na karuwa na ƙungiyarmu. Ƙungiyarmu da yardan Allah kullum za ta ci gaba, don alherinmu ne, don zaman lahiyarmu ne, don ci gabanmu ne mu duka, insha Allah.
Shi dai wannan take an samu nasararsa ne bayan jan ƙoƙarin da manya-manyan masana su guda 15 suka yi cikin ƙanƙanin lokaci domin samar mana da take mai kumshe da kalaman haɗin kai da gugurmaya domin tabbatar da cikakken 'yancin kanmu da martabar ƙasashenmu na AES da kuma al'ummominsu, domin ɗaukaka muryar Afirka baki ɗaya da gurinta a faɗin duniya da kuma sararin samaniya, tare da haskaka ƙoƙarin da Afirka ke yi, musamman ma ƙasashen AES, don kyautata makomar al'ummarta, bunƙasa tattalin arzikinta da kuma kula da ci gaban kanta da kanta a ƙarƙashin zufar goshin 'ya'yanta baki ɗaya. A ƙarshe, ku riƙe da cewa dai shi dai wannan biki na ɗaga tutar AES a ƙarƙashin takenta, to an rera shi a yau ɗin nan a ƙasashen na AES guda uku, ƙasar Mali da Burkina Faso, kamar yadda aka yi shi a nan ƙasar Nijar a lokaci guda.
Peuple de l'AES,